Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shugaba Trump ya ba da umarnin tura dakaru na musamman na ƙasa 2,000 zuwa Los Angeles domin tunkarar masu zanga-zanga. Wani ɗan bindiga ya harbe fitaccen ɗan majalisar dattawan ƙasar Colombia da ke takarar shugaban ƙasa a babban birnin ƙasar Bogota. A Najeriya, yayin da damunar bana ke kankama, masana na gargaɗi akan rashin ɗaukar matakin warware rikicin makiyaya da manoma da ka iya kawo cikas.
In ba an samar da hukuma na dindindin da ta zauna a local level da ta saya tana sasanta da lura da abubuwan da yake tasowa a tsakaninsu ba, wannan matsala ci gaba zai yi.
Duk da cewa yau take rana ta uku ta bikin babbar sallah, har yanzu raguna na tsada a kasuwanni a Najeriya.
Gaskiya da na zo abin ya bani tsoro mutuƙa. Kaga bara na siya kamar wannan ɗan 100,000 da motsi, amma yanzu kuma ana ce magana 300,000 da motsi. Wannan al'amari sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To muna kuma tafa da filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu, amma da farko ga labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Shugaba Trump ya ba da umarnin tura dakaru na musamman na ƙasa 2,000 zuwa Los Angeles domin tunkarar zanga-zangar da ta ɓarke a wata gunduma ta 'yan asalin Latin Amurka da ke birnin California. Hakan dai na zuwa ne a rana ta biyu ta arangama tsakanin mazauna birnin Paramount da jami'an shige da fice na kan iyaka da ke ƙoƙarin aiwatar da manufofin shugaba Trump na korar baƙin haure da ba su da izini. Gwamnan California Gavin Newsom ya bayyana matakin na Trump a matsayin ƙara dagula al'amura. Kafin ɗaukar matakin, Trump ya ce idan har gwamnan ba zai yi aikinsa ba, a shirye yake ɗauki mataki. Reagan Morris na wajen zanga-zangar.
It's really, really escalated in the last 2 days as if ICE has come through.
Ta ce lamarin ya yi matuƙar ruruwa a kwanaki biyun nan tun bayan da jami'an hukumar ta ICE suka shiga suka kama mutane da dama. To amma wannan abu ne da shugaba Trump ya yi yaƙin neman zaɓe a kansa. Wani ɗan bindiga ya harbi fitaccen ɗan majalisar dattawan nan na ƙasar Colombia Miguel Uribe a babban birnin ƙasar Bogota. Bidiyon da aka yi ta yaɗawa a intanet ya nuna yadda harsashi ya samu kan ɗan takarar shugaban ƙasar yayin da yake jawabi ga wasu tsirarin mutane. Nan take jam'iyyarsa ta Centro Democratico mai ra'ayin mazan jiya da gwamnati suka yi Allah wadai da harin.
Mr. Miguel Uribe Turbay is in critical condition.
Wakilin BBC ya ce Miguel Uribe na cikin mawuyacin hali, kana babu wani cikakken bayani kan yanayin da yake ciki da kuma yawan waɗanda suka kai harin. 'Yan sanda sun kama wani da ake zargi. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya yi Allah wadai da harbin da aka yi, yana mai kira ga shugaban ƙasar mai barin gado Gustavo Petro ya rage kalaman tada hankali a yaƙin neman zaɓe. Ana ci gaba da takun saƙa tsakanin shugaban Amurka Donald Trump da tsohon mai ba shawara kuma amininsa Elon Musk. Shugaba Trump ya shaidawa kafar watsa labarai ta NBC cewa Mr. Musk zai fuskanci mummunan sakamako idan har ya sake ya ɗauki nauyin yaƙin neman zaɓen 'yan jam'iyyar Democrat domin ƙalubalantar 'yan majalisar Republican da suka goyi bayan ƙudurin kashe kuɗinsa da Elon ɗin ya yi ta caccaka. A baya dai Trump ya yi barazanar sake duba kwangilolin gwamnati da kamfanonin Mr. Musk. Yawancin 'yan Republican sun nuna goyon bayansu ga Donald Trump. Ta kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rasha ta sake kai hari birnin Kharkiv da ke arewa maso gabashin Ukraine a wannan karan da rana tsaka bayan hare-haren da ta kai cikin dare. Jami'ai sun ce wasu bumabamai sun fashe a tsakiyar birnin, inda suka kashe mutum guda tare da jikata akalla 19. Shugaba Zelensky ya kira hare-haren da ake kai wa fararen hula da ta'addanci tsantsa. Ya ce hare-hare ne na gangan da zimmar lahanta ƙasar, yana mai watsi da duk wani ikirari na cewa na ramuwar gayya ne. Mahukunta a Gaza sun ce wani harbi da sojojin Isra'ila suka yi yaya ajalin mutane shida a kusa da wata cibiyar rarraba kayan agaji da ke samun goyon bayan Amurka. Sojojin Isra'ila sun ce sun yi harbin gargaɗi ne kan wasu Falasɗinawa da suka tunkari wurin. An kashe mutane da dama cikin 'yan kwanakin nan yayin da suke ƙoƙarin isa wuraren agaji.
Gidauniyar agaji ta Gaza da ke kula da rabon kayayyakin da ake yi, ta ce Hamas ta yi mata barazana kai tsaye, abin da ya sa ta dakatar da ayyukanta a zirin. Ƙungiyar Hamas da ƙungiyoyin agaji na Majalisar Ɗinkin Duniya sun zargi gidauniyar da yin aiki da Isra'ila wajen yi wa Falasɗinawa shigo-shigo ba zurfi ta hanyar mayar da su kudancin yankin da kuma harbe su idan suka je karɓar agaji. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, shugaban Amurka Donald Trump ya tura jami'an rundunar tsaro ta tarayya 2,000 domin murƙushe tarzomar da ta biyo bayan kaman bakin haure a wata gunduma da yawanci mazaunanta 'yan asalin Latin Amurka ne da ke birnin Los Angeles. Matakin ya biyo bayan zanga-zangar da aka shiga kwana na biyu ana yi tsakanin mazauna yankin da kuma jami'an shige da fice da ke aiwatar da shirin shugaban na kama bakin haure domin fitar da su daga ƙasar. Gwamnan jihar California ya kira matakin tura jami'an tsaron da cewa zai ƙara dagula al'amura. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Umarnin da shugaba Trump ya bayar na tura jami'an tsaron na tarayya domin tabbatar da tsaro da kuma aiwatar da shirin nasa na zakulowa da kame bakin haure a wannan gunduma ya game da suka daga gwamnan jihar ta California Gavin Newsom da cewa abu ne na tsabar rashin imani da zai ƙara dagula halin da aka shiga na tarzoma a kwana biyu, yayin da shi ko shugaban hukumar kula da iyakokin ƙasar Tom Homan ya ce sun yi hakan ne domin kare birnin na Los Angeles. A jiya Asabar da gwamnan ya kira Trump ta waya inda suka tattauna kusan tsawon minti 40, kamar yadda kakakin gwamnan ya shaida a kafar yada labarai ta CBS mai mu'amala da BBC a Amurka. Kakakin bai bayar da wani ƙarin bayani dai akan tattaunawar da mutanen biyu suka yi ba. Jami'an na amfani da hayaki mai sa hawaye da kuma kulake domin tarwatsa masu tarzomar da ke aron gama da jami'an a wannan gunduma da galibi mazaunanta Hispaniyawa ne, wato 'yan asalin Latin Amurka. A wannan makon an kama aƙalla mutum 118 a birnin na Los Angeles ƙarƙashin shirin na fitar da bakin hauren daga Amurka, ciki har da wasu 44 da aka kama a shekaran jiya Juma'a. Wata sanarwar manema labarai da fadar gwamnatin Amurka ta fitar a kwanan nan ta nuna cewa jami'an da ke kaman bakin hauren na gamuwa da mummunan hari daga gungun masu adawa da shirin a birnin na Los Angeles. Sanarwar ta kara da cewa kasancewar hukumomin jihar ta California 'yan Democrat sun ki sauke nauyin da ya rataya a wuyansu na kare 'yan ƙasa. Hakan ya sa shugaba Trump ya bayar da umarnin tura jami'an tsaron 2,000 na rundunar tarayya domin maganin tarzomar da aka bari tana ta ruruwa. Tun da farko shugaban birnin Los Angeles ɗin Karen Rose Bass ta zargi jami'an da ke kaman bakin hauren da abin da ta kira dasa ta'addanci a birni na biyu mafi girma a Amurka.
To a gaida Muhammad Annur Muhammad. To idan muka je Najeriya, kwanaki 3 kenan da yin sallar layya, amma kuma har ya zuwa yau masu niyyar yin layyar suna zuwa kasuwanni domin sayan ragunan da za su yi layyar. Wasu sun saba saya ne a ranar farko, wasu a rana ta biyu, wasu ma sukan sayi ragunan ne cikin kwanakin da shari'a ta yarje a yi layyar. Sai dai a bana an yi fama da ƙarancin ragunan da tsadar su. A jiya Asabar Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya ziyarci ɗaya daga cikin kasuwannin raguna da ke yankin babban birnin ƙasar Abuja, inda ya gano irin yadda harkoki ke gudana.
To a nan dai na iso kasuwar da ake sayar da raguna a inda ake kira Federal Housing Junction a unguwar Kubwa ta yankin babban birnin tarayya Abuja. Kuma na tarar mutane na zuwa domin su sayi raguna a wannan waje. Duk da yake dai an riga an yi sallah tirar Juma'a. Bari mu ji shin ya kasuwar take. To gashi dai nan na tarar ana cinikin wani rago.
To nawa ka siya? Na ce 200. 200, to albarka, gaskiya fi 200. Gaskiya fi 200 wannan ragon. Saboda Zan siyan maka 280 saboda abubuwan ne na bana ya riga ya canza, ba irin bara ba ne.
Da Allah magana da ana.
In bara ne wannan ragon ba zan tunanin zai wuce 150 ba ko da 30 haka.
To kuma ga wani shi ma da na tara ya zo sayan rago wannan waje.
Sunana Muhammad Sani Abubakar.
To ya kaga kasuwar ragunan bana?
Gaskiya da na zo abin ya bani tsoro mutuƙa. Kaga bara na siya kamar wannan ɗin 100,000 da motsi, amma yanzu kuma ana ce magana 300,000 da motsi. Wannan al'amari sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ga kuma wani shi ma na tarar ya zo sayan rago.
Sunana Malam Hudu, wanda aka fi sani da Hudu Bazabar me.
Wallahi na zo in sai rago ne. Na je diye ban samu ba, shine aka ce in zo nan Federal Housing zan samu, kuma kuɗin da na zo da shi ya kasa, don wannan ƙaramin da kace gani aka ce 200,000 da ni kuma dubu ɗari
Kuma a ɗauki
biyu. Wala duk da cewa washe garin sallah ne na zo, ranar Asabar ce na ma'ana.
To yanzu ya kenan?
A to yanzu na gani sai dai mu yi hankuri na gani tunda ban samu ya adadin kuɗin nawa ba.
To kuma gani tare da cikin shugabannin wannan kasuwa ta dabbobi.
To sunana Bala.
Har yanzu kuna da sauran dabbobin da ba a sayar ba?
Eh, gaskiya akwai su amma ba su da yawa. Sun zama 'yan kaɗan suka rage mana, kaman kaso 1 ne ma a cikin 100.
To ana cewa dabbobi sun yi karanci a bana kuma sun yi tsada.
Eh, gaskiya dai kan haka ne, ba kaman bara ba.
To ya batun farashin su?
To farashi dai gaskiya ya ninka na bara ma, kaman ninki biyu ma haka, wani ma har ninki uku.
To ana maganar karanci da tsadan nan na dabbobi. Shin me ya kawo hakan?
Mai ya yi tsada, za ka sai dabba da ɗan sauƙi, to wani ɗauko ta kuma kuɗin mota yana cinye ɗan abin da za ka samu. Kuma wannan karan ba a shigo da dabbobi daga Nijar ba. Duk waɗannan dalilai sun sa dabbobi duk sun yi tsada. To alhamdulillah dai, duk da hakan sai dai godiya.
Sunana Ibrahim Nuhu. Bara mun yi kwantar raguna, mun biya kuɗi mun kawo, mun biya kuɗin kweli, mun ba da abinci, ruwa da ke mu, rana ta da ke mu, kuma daga ƙarshe muka zo muka ɗauka muka sake kuɗin mota muka mayar da shi gida. An yi asara. Wannan kuma shekara mun sai da kayanmu kuma alhamdulillah.
Kasancewar bana an yi fama da karanci da kuma tsadar raguna, me kake jin ya kamata a yi don gaba?
Wannan ta da ƙaimi ne aka yi mana. Duk wanda baya kiwo baya noma, to yanzu in dai ba are ne shi ya kamata ya tashi ya farka akan maganar noma da kiwo. Saboda yanzu bana Nijar ta kulle boda ta hana mu. Mu ba mu ta hana ba, talaka Nijar ta hana. So ina kira ga shi shugaban ƙasa na Nijar ya tausaya ya kawo matsala ya janye wannan ƙudiri nashi.
To haka dai na tarar da ita wannan kasuwa inda ake ta hada-hada, ga kuma yadda muka ji abubuwan da ke gudana. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To a Najeriya, yayin da damuna ke kankama, manoma na ci gaba da sharar gonakinsu domin yin shuka da sauran al'amuran da suka shafi noma. To sai dai akwai wasu matsaloli da ke ci musu tuwo a ƙwarya, musamman ma na takaddamar da ke tsakanin makiyaya da manoman. Daga jihar Nasarawa, Ahmed Wakili ya yi mana nazari kan wannan batu.
A nan ina gidan kura ne da ke jihar Nasarawa. To a inda dai nake tsaye katafaren fili ne na manoma sun dukufa suna gudanar da ayyukansu kamar yadda ya kamata. Daga inda nake tsaye a yanzu ina hangen bukkoki na Fulani, ga ma wani malami can ya dukufa yana ta huɗa. Sai dai na lura da cewa huɗan da yake yi kusa da hanya, ba can cikin gonarsa kamar yadda aka saba ba.
A jihar Nasarawa da ke arewa maso tsakiyar Najeriya, manoma sun tsunduma dumu-dumu cikin aiki. Malam Usman Harɗo Gombe manomi ne da ya daɗe yana noma amfanin gona a wannan yanki na Gidan Kura da ke jihar Nasarawa. Sai dai na tadda shi a gonar yana aiki a gefe. Ko me yasa yake rufe gefen gonar da huɗa?
A wannan da ka gani asali ba hanya ba ne, gona ne, amma da mun bashi a matsayin burtoli saboda shanu su wuce, sai muka lura barin shi din yakan sa suke mana barna fiye da ma yadda muke tunani abin da muke gudu din. Shi yasa ga nake nome shi baki ɗaya, so da in suka zo za su wuce shi a tsanake suna kafa kafa da shi. To ko da za su maka barnan ba zai kai wanda zaka bar musu hanya musamman ba, domin ka musu hanya musamman gani suke kamar wannan right nasu ne, su har ma za su iya shiga ba gona ko sai abin da suka ga dama. Barna kusan kullum ne sai sun mana, amma duk da cewa mu muna ƙoƙari mu ga mun create relationship tsakanin mu da su Fulani nan, tunda ba baki ba ne, mutane da ke zana su gwaje ɗaya, kusan duk bokin da ka gani gidajen su ne, a gwaje suke ajiyan kayayyakin noman mu, a gujen su ke ajiya.
To ko me yasa ba sa miƙa kokensu ga hukumomin jihar Nasarawa? Usman Harɗa Gombe ya ƙara da cewa.
A gabana wani an masa barna, an ci masa gona sama da hekta 3 na wake. Ya zo yana wa shugaban su magana, kusan mahaifi ne ke a gujen su baki, amma cewa a bashi 80,000 hekta 3 na wake. Ko da ce ba zai amsa ba, ya ce to yayi abin da zai. To baɗi kuma za su masa barnan da ma bai san wa zai kama a gujen.
Akajo Abubakar Gyara mai taimakawa gwamnatin jihar Nasarawa ne kan tsaro kuma mataimaki ga shugaban ƙungiyar Fulani Zalla ta Miyetti Allah Kautal Hore a Najeriya.
Dole kai ba Filatani yanzu idan kana son ka tashi daga Ajuya ka je Agwada, dole ka bari sai dare yayi, saboda motoci idan sun yi sauƙi a hanya ka bi kan kwata ka tafi, saboda ba labi daga Kefi zuwa Toto ba inda za ka yi, dole ka yi haƙuri ka bar tasuwanka ka tashi da daddare. Dukkan wurare inda an sani ake bi hanya na shanu, labi na shanu na tashi yanzu babu, na kiwon ma ya kusa gagara. Ni kuma a matsayina na shugaba wanda muke tafiya muna aiki domin ƙasa ya zauna lafiya, mu a shirye muke za mu shiga mu duba mu ga ina aka ci gonakin din.
Dr. Mustapha Ibrahim Sambo, masanin al'amuran yau da kullum ne a Najeriya, ko a yaya yake kallon rikicin makiyaya da manoma a Najeriya?
Kaga in ba an samar da hukuma na dindindin da ta zauna a local level da ta saya tana sasanta da lura da abubuwan da yake tasowa a tsakaninsu ba, wannan matsala ci gaba zai yi.
Abin jira a gani a nan shine yaushe ne wannan rikita-rikita da hatsaniya da ke ruruwa tsakanin manoma da makiyaya zai kawo ƙarshe, ganin irin yunƙuri da hoɓɓasa da gwamnatocin Najeriya ke yi game da irin maƙudan kuɗaɗe da ake kwararawa a wannan al'amari don ganin an zauna lafiya, amma dai abin ya ci tura sai kon gaba kon baya ake yi? Ahmad Wakili, sashin Hausa na BBC daga Gidan Kura, jihar Nasarawa a Najeriya.
To a Najeriya yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura kwata, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa shugaba Trump ya ba da umarnin tura dakaru na musamman na ƙasa 2,000 zuwa Los Angeles don tunkarar masu zanga-zanga. To yanzu kuma sai filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Raliya Zubairu ce take muku barka da warhaka a filin taɓa kiɗi taɓa karatu na wannan makon. Kuma a zauren namu ina tare da abokiyar aiki na Aisha Sharaf Baffa. Aisha, barka da warhaka.
Jama'a barkanmu dai.
To madalla Aisha, to da wani labari ne za mu fara?
To ina ga za mu fara da naki ne ko kuma mu fara daga na ƙasar Indiya na waje na kenan.
To Ƙwarai kuwa, bari to mu leƙa Indiya.
Sunan wani shiri kenan. To abin da yake faruwa wannan a ƙasar Indiya ne wannan lamari ya faru, abu ne da ba a saba gani ba. Kin san akwai ta ɗabi'a da za ki ga idan yaro ya bai yi wani abin a zo mu gani a makaranta ba wurin jarabawa, kin san dukkan mu iyaye ne muka nuna fushin mu, yaro ya ce a mai abu mai ki irin duk abin da yake so a Yau wato shi wannan yaron ma dan matashi ne, domin kisa su primary ɗinsu ba irin secondary school ɗinsu ba wai suna iya ajiye shi ƙwaya shekaru 6 ba ne.
wasa dai da karatu haka.
To shi yana grade 10 a wannan class 10 kenan. To suka yi jarabawa a wata makaranta a wata Balkot a wannan Karnataka. To shi da wannan jaraba yaran ana son mutum ya samu aƙalla maki 625 gabaki ɗaya a jarabawar. To shi gabaki ɗaya sai ya samu 200. Kin ga ko rabi bai kai ba.
Gaskiya ko rabi bai kai ba.
To ai su wannan iyayen sa sai suka shirya mishi fati.
Liyafa.
Liyafa, yawan liyafa. Aka je aka siyo cake, aka siyo su alawa, su biskit da su lemuna. Aka zauna aka shirya har aka yanka cake ɗin, gashi ga hoton ma gashi ana ba shi cake ɗin a baki ba
Wato suna taya shi murnar faɗuwa kenan ko?
Babansa da aka tambayi babansa sai yake ci, aka ce me yasa maimakon kunna bakin ciki da ɓacin ranku, sai ya ce a'a wai ai dan kafa, sai uban ke cewa faɗuwa jarabawa ba wai ka gaza ko ka rasa rayuwa ba ne ba.
Haka ne.
Wani zubin faɗuwa jarabawa yana sa ka koyi wani darasi gaba sai ka gyara.
Haka ne.
To wannan fatin da suka mishi, ya shi kansa yaron ya san ya faɗi, amma shi kaman murnar to ka samu iya abin da ka sama, muna so nan gaba ka ƙara ƙwazo.
Haka ne, wato kamar sun nuna hikima kenan.
Hikima suka yi, mai ku a nuna ɓacin ra'ayi ta faɗa wani ma yana kai ga duka.
To daga yau ma hana ka kaza, sake maka kaza.
ko iyaye masu Yawa shi sai suka mai fati suka ce sunan yaron Abhishek, suka ce Abhishek ka yi ƙoƙari, amma muna so nan gaba idan ka sake zama na jarabar ka yi abin da ya fi haka. Don ko da manema labarai a nan inda suka tambayi shi yaron Abhishek suka ce gashi kuma ka faɗi jaraba, iyayenka sun shirya maka liyafa, me zaka ce? Sai ce eh, Iyayensa wannan fati da aka mishi ya ƙara ƙarfafa mishi gwiwar cewa nan gaba idan ya sake zama domin jarabawar zai yi ƙoƙari ga ya samu abin da ya faka, domin bai san idan ya ci jarabawa kuma abin da iyayen za su yi mishi ba.
Kuma kin ga irin wannan ma zai sa shi, kin gane, samu ƙwarin gwiwar cewa kamar da kika ce abin ya koyi ya kasance mishi kamar ya kasance masa kamar izina, ya koyi darasi, ya ƙara jajircewa. Sai ki ga irin wannan irin kamar irin faɗan da wasu iyaye suka kan yi wa 'ya'yansu, sai ki ga yaran na ɗara ɗaran ko kuma tsoro ma su faɗa musu cewa ga abin da suka samu a jarabawa.
Abin da ma ya ce kenan, kin ga ke cewa shi yanzu wannan liyafa da iyayensa suka shirya mishi wani kaimi da ƙwarin gwiwa ya saka mishi, saboda yana ganin, ya ce yana ganin bai karaya ba, zai iyakacin bakin ƙoƙarin shi idan ya sake zama wannan jarabawa ya ci, domin ya sa idan har ya ci to irin kwaliyafar da za a shirya mishi tafi wannan.
To ni ma abin da zan ce kenan, to idan da ya sha da bai ci baya ga irin liyafar da aka shirya mishi, to kuma ya ci, to me za su yi mishi kenan?
idan Ai abin ya liyafa kuma.
Gaskiya.
To wannan labarin kenan.
To kuma Aisha, labarin da nake tafe da shi labari ne da ya shafi wata 'yan Najeriya wadda take fama da wato buƙata ta musamman. Ta kuma mai tseren keke ce, kuma tana fafutukar kare haƙƙin mata masu buƙata ta musamman.
Allah sarki.
To sunanta dai Oi Ebede Udo.
Ita wannan mata.
Kuma ta yi ƙoƙarin kafa tarihi ne a kundin kafa tarihi na Guinness World Records. Ta so ta kafa tarihi ta kasance wadda 'yar Afirka ta farko mace mai buƙata ta musamman da ta yi rangadin ƙasashen Afirka 20.
Eh, gaskiya wannan za ta shiga wannan kundin bajintar.
To abun mamaki dai shine a ranar 8 ga watan Maris na wato bara ne ta fara wannan rangadin, kuma rana ta kasance ranar mata ta duniya. Ta shafe tsawon watanni tana wannan rangadin. Bayan da ta kammala ne sai ta gabatar da buƙatar ta ga kundin Guinness. To har ma ta ce wurin cike wajen yin rajista ta kashe kuɗi kaman dala 1,000. To abin takaici shine bayan ta gabatar musu da wannan buƙatar tata, sai suka ce abu ne da baya cikin abubuwa ne ko shirye-shiryen da su suke amfani da su
ko tanade-tanade da ake la'akari da su a saka mutum a wannan kundin bajinta.
Yawa, to sai kuma ita kuma hakan sai ta ga kamar ba a yi mata adalci ba. Saboda
tana ganin ta yi bajinta kuma ya mata gwiwa.
kuma Yawa, kuma ita la'akari da cewa ita mai buƙata ce ta musamman, tana fama da wannan lalura, ta ɗauka za su bata wannan dama ta nuna bajintar ta, saboda a bayanan da ta yi ta ce ta wahala a rangadin da ta yi, saboda kin san kowane yanki yana da ƙalubalensa, kama daga kan iyaka ga kuma yanayin wuri. Ta ce dai gaskiya ta wahala.
Kuma kinga ta kashe kuɗi.
Haka fa ta ce ta kashe kuɗi saboda babu wanda ya tallafa mata.
Kiga kuɗin jirgi, kuɗin zirgar ma da ta
To tafiyar ma zirga ta shiga wannan ta shiga wannan ƙasa, ta shiga wancan ƙasa. Ta ce da farko ta karaya, ta shiga damuwa, amma daga bisani kuma sai ta zo ta ga cewa wannan bai kamata ya sanya ya mata gwiwa ba.
Gaskiya. Ta ƙudiri aniyar hakan, gwara ta
kuma tana son ta ƙarfafa ma sauran masu buƙata da mata gwiwa cewa za su iya wani ai koyi da ita. Ta ma ce a yanzu haka tana shirin yin wani rangadi daban. Ta ce tafiyar da za ta sake za ta yi ne daga ƙasar Afirka ta Kudu zuwa Kenya. Kuma wannan karan ta ce za ta yi shi ne domin ta faɗakar da mutane tare da kuma tara kuɗi ga wato marayu mata da suka rasa iyayensu, saboda ta ce ita ma marainiya ce, saboda yadda mata ta game da wannan lalura ita ce wani haɗarin mota suka yi. To sanadin wannan hatsarin motar da suka yi sai ta samu mutuwar wani ɓangare na jikinta.
Allah sarki. Ta yi ƙoƙari gaskiya a bisa wannan lalura ta kuma ta wannan rangadi gaskiya da ya kamata.
Kuma kin ga wannan mutane da suka karanta labarin nan nata ya sa mutane da dama sun fusata.
Inda suke cewa kamar ba a mata adalci ba.
ba a mata adalci Gaskiya ai za a la'akari da lalura da take tattare da ita, wannan shine gaskiya.
Kuma da yake ga ta mace ya kamata
ga kuma ta mace kisan mata da rauni.
Kwarai kuwa, ba kasafai ake samun mata musamman daga nahiyar Afirka da ke nuna ƙwazo irin haka ba. Ya kamata a ce gaskiya an ƙarfafa mata gwiwa, amma ba mu sani ba wataƙila na ko nan gaba idan wataƙila suka yi nazari su 'yan Guinness wataƙila za su sauya ra'ayi.
Ya ba ta damar.
Amma muna nan idan kuma mun samu labari haka to insha Allah za a sanar.
To Allah ya sa tana da rabo.
To amin amin.
To Raliya, daga Najeriya bari kuma mu tafi ƙasar Thailand. Shi kuma nan wani abu ne, to wato wani gidan cin abinci ne a ƙasar. To shi wani gidan cin abinci saboda jan hankalin masu customers masu zuwa su ci abinci, mutane kenan, sai ya fito da wani tsari na cewa ga duk wani mai cin abinci kuma waye shi, irin musamman kamar kisan kowa ma haka, kowa da inda ka zo halittarsa daban, to kowa ma dai waye zai irin ga masu dan kiba kiba yan daidai kenan daidai kenan. To su idan suka zo irin su cin abinci ga irin waɗannan za a yi musu rangwamen kashi 5 da kuɗin da za su biya idan sun ci abinci. So ga kuma sirara, ba ruwansu mace ko namiji, ga sirara dukkan har sai da suka wata ƙofar ga siraran ana dan gwada su, idan ke siririya ce kin ɗan wuce ƙofar da ƙyar, to akwai rangwamen ki na kashi 15% na kuɗin da kika kashe idan kin ci abinci. Idan kuma siranta taki ta yi siranta kika shiga wannan ƙofar kika wuce zurf, to rangwamen ki
ya kai nawa kenan?
Kashi 20. Ga shi ga wata mata tana wucewa ta ƙofar kinga za ta wuce da ƙyar, to wannan nata kashi 15
ne. Gaskiya ba za ta samu rangwamen kirki ba.
Amma da ta shige, kinga na siririya ce, amma kinga tana ƙoƙarin ta shige da ƙyar, amma da irin ta shige zarab to an san siranta ta yi siranta, kashi 20 za a mata rangwame.
Ikon Allah.
Amma ga irin masu ƙiba ko daidai haka dai su kinga ba ma zance ta su gwada shiga ta ƙofar to su kawai iyakacin su kashi 5 za a musu rangwame sun ci abinci, to ga kuɗin ki kaza ne, to za a ci da kashi 5, sai ki kashi 5% na wani iya kuɗin naki sai ki biya sauran.
nan. Gaskiya To amma su kuma me hikimar yin wannan rangwamen?
To wannan ni dai a tunani na wana gani wannan hikima ta su da kawai jan hankalin mutane, customers, musamman sirara.
Wato dai in dai kana da wannan lalura zaka iya zuwa wurin.
Ina kwa lalura ne, kana da halitta ne. In kana da halittar siranta, musamman siranta ta kai siranta.
To kika sani kila wani kila baya samun abinci mai gina jiki.
Yau kin ga zai je kuma kin ga irin nau'ikan abinci ne da su kala kala kuma na ƙasashe daban-daban.
To
in suka ji amma za su ce miki to gashi, to kin ga ke sirri ce siranta take ta yi siranta. Ai kawai sai ka je ka haɗa wata babban liyafa a gaban ka, akwai rangwamen kashi 20.
Gaskiya akwai rangwamen kashi 20. A wace ƙasa ce?
A Thailand ne. To yana ta jan hankalin mutane. A bakin wurin gashi sun kafe. Gashi kowa gashi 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 kitam akwai na kashi 15 discount, akwai na 5, akwai wannan. To idan ka je dama sa ka to ai ke in ke do daidai kamar ke gaskiya kashi 5 ne.
Ke kuma kashi nawa ne naki Aisha? Naki ne kashi 20.
Ni na rage na zo da kuma ba zan wuce ba ai. Ina ganin wannan cikin kashi 5 ɗin rangwame. To wannan labarin kenan.
Gaskiya ga wannan ne na ji masu yawon buɗe ido.
Sai su nemi suna wannan restaurant
nan, wannan gidan cin abincin. To masu sauraro, anan za mu sallama da ku a madadin Aisha Sharif Babba, Raliya Zubairu take muku fatan alheri daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaida Raliya da kuma Aisha a filinmu na taɓa kiɗi taɓa karatu wanda maimaici ne na shirye-shiryen da muka kawo muku a baya. To sai ku leƙa shafinmu na intanet bbchausa.com domin samun labaran da muka wallafa, kamar wato labarin wasanni ne yadda take kasancewa a kasuwar musayar 'yan wasan ƙwallon ƙafa. Akwai kuma waiwaye kan muhimman labaran da suka fi jan hankali a makon da ya gabata a Najeriya. Sannan akwai wanda ke cewa taimakon da ya kamata a yi wa yaron da ya ƙware. Sai kuma babban labarinmu mai taken alaƙa ta da Musk ta ƙare babu sauran shiri, in ji shugaban Amurka Donald Trump. To akan wannan labari ne Mahmud Salihu Ƙauran Namoda ke cewa to shugaba Trump, idan har ka raba gari da amininka Elon Musk, to ai bai kamata a ce ka damu da jam'iyyar da zai marawa baya ba, kowa sai ya yi ra'ayinsa. Sai kuma Jalaluddin Alhatu Balarabe da ke cewa dara ta ci gida kenan.
Shi ko Almustapha Abdulmajid Sani cewa ya yi mulki da kuɗi an haɗu, sai mu ga wanda zai yi galaba a lokacin zaɓe. Ga kuma saƙon Salihu bin Suleiman da ya ce to wannan yana nufin babu dimokuraɗiyya kenan a Amurka. Sai kuma na 'yar boko da ya ce faɗan manya ne, wa zai shiga ya ji kunya. Ga kuma wannan da ke cewa faɗan da ba ruwanka daɗin kallo gare shi, in ji sarkin noma. To za ku iya samun wannan labari da ma ƙarin wasu a shafin namu na bbchausa.com. Ƙarshen shirin kenan, a madadin Muhammad Annuru Muhammad da ya tsara shi, sai Ahmad Wakili da ya haɗa mana sauti. Imam Saleh ke cewa mu haɗu a hantsi nan da minti 30 daga nan sashen Hausa na BBC.